أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na magunguna a musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha tamu mai albarka ta Magunguna a Musulunci TV, tare da ni Naziru Muhammad Faska, wanda insha Allah abin da za mu yi magana a kai shine za mu yi magana akan aljani, ko mu ce aljanu. Bi ma'ana aljani ko aljanu wata halitta ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce su. Halittar da ya yi musu kuma ya halicce su ne ba don komai ba sai don yin bauta, kamar yadda Subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ce ba mu halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mana, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Sabida haka Allah ya halicci aljani ne don bautar Allah Subhanahu wa ta'ala ba don wani abu ba. Bi ma'ana aljani dai halitta ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, bayi ne daga cikin bayin Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ya halicce su ne don bauta. Wannan shine maƙasudin halittarsu, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Abu na gaba da za mu magana a kai shine masauki na aljanu, guraren da aljanu suke zama kenan. Idan aka ce masaukin aljani, wani gurare ne da aljanu suka keɓanta suke zama, suka fifita zama a gurin. Bi ma'ana suka fifita gurin wajen zama. Aljanu suna fifita zama a wuraren da babu mutane, na farko kenan, kamar sahara, gida ko ainihin ɗakin da babu kowa. Aljanu sun fi fifita zama a irin waɗannan gurare. Daga cikin guraren da kuma aljanu suke zama, shi ma akwai ainihin akwai masu zama a bola, bi ma'ana juji kenan. Akwai kuma masu zama a bayan gida, bi ma'ana banɗaki, toilet kenan. Hakanan aljanu na zama a inda inuwa da rana suka haɗu. Waɗannan duka wasu gurare ne da aljanu suke zama, bi ma'ana ya zamto masaukin aljani kenan. Shi ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi ingantacce ya hana mutum ya zauna rabin jikinsa na inuwa, rabin jikinsa kuma na rana. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Sahihul Jami', hadisi na 6840, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana. Wannan umarni ne, ko in ce hani ne na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya tsawatar akan haka. Hakanan aljanu ya nuna cewa suna zama a gurin da yake akwai sahara, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Wata rana Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya fita zuwa sahara don ya kira aljanu zuwa ga musulunci. Wannan ma Bukhari ya rawaito wannan hadisi, sabida wannan ya gwada mana cewa aljanu na zama a gurin da yake mai akwai sahara. Sannan kuma suna zama a bola. Suna zama a bola don kuwa a nan suke samun abincin da suke ci. Yanda ɗan adam ke jefar da abinci da ya ci ya rage, to aljanu suna zama a bola don cin nasu abincin, kamar yadda hakan kuma ya inganta a cikin littafin Muslim, hadisi na 450. Sabida haka, kafiran aljanu kuma su ne suke zama a banɗaki, bi ma'ana toilet kenan, wanda suke sun fi ainihin tsageranci, sun fi zama a ainihin toilet. Sabida haka waɗannan na daga cikin gurare da aljanu suke zama, kamar yadda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana. Babban dalili da yake nuna cewa kafiran aljanu na zama a bayan gida shine hadisin Zaid bin Arqam yake cewa lallai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, lallai waɗannan bayan gidan ana halartar su, bi ma'ana aljanu na zama a ciki. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa da sahabbai, ya ce idan ɗayan ku zai shiga bayan gida, to lallai ya ce, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin shaiɗanin aljani da shaiɗaniyan aljana. Bi ma'ana Da Larabci zai ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is, sannan ya shiga bayan gida kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Sahih Abi Dawud hadisi namba 6. Sabida haka wannan ya nuna mana cewa lallai shaiɗanun aljanu kafirai, kafiran aljanu ne suke zama a ban ɗaki kamar yadda ya tabbata. Akwai malam mai Wiqayatul Insan, littafi da ake kira Wiqayatul Insan, yake cewa haƙiƙa na tambayi wani aljani musulmi, shin kana zama a bayan gida ne? Sai aljanin ya ce a'a. Sai malam ya ce sai na ce da shi hadisi ya zo cewa aljanu suna zama a cikin bayan gida. Sai aljanin ya ce eh, amma wannan ya keɓanta ne ga kafiran aljanu ne, domin su ne suka fifita zama a guraren najasa da ƙazanta. Haka aljanin ya ba malam mai Wiqayatul Insan amsa. Sabida haka waɗannan su ne mazaunan aljanu. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya mana tsari. Sa'an nan akwai lokuta da aljanu ɗin suke yaɗuwa. Lokuta da aljanu suke yaɗuwa, suke fita kenan, suke yawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir ɗan Abdullah yake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ku saki dukiyoyinku masu yaɗuwa da ‘ya'yanku idan rana ta tafi faɗuwa har sai jan shafaƙi ya ɓace, domin ana turo shaiɗanun aljanu suna yaɗuwa lokacin da rana ta tafi faɗuwa har sai jan shafaƙi ya ɓace. Sabida haka lallai aljanu suna yaɗuwa ne lokacin magriba idan rana ta tafi faɗuwa har zuwa lokacin da jan shafaƙi zai ɓace. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kar ku saki dukiyoyinku masu yaɗuwa. Abin da ake nufi da dukiyoyi masu yaɗuwa su ne ainihin dabbobi na ni'ima kamar raƙumi, shanu, raguna, dawaki da kuma kaji da sauransu. Waɗannan su ne dukiyoyi masu yaɗuwa. Sannan kuma lallai ku riƙe yaranku, kada ku bar su suna fitowa. Idan kuka bar su suka fito kafin rana ta faɗi lokacin magriba, to lallai aljanu na iya cutar da su. Sabida haka yana da kyau mu kiyaye wannan, mu daina barin 'ya'yanmu suna fitowa daidai lokacin sallar magriba har sai rana ta faɗi kuma jan shafaƙi ya ɓace, jan faɗuwar rana kenan. Sannan ne babu matsala a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana cikin ainihin Sahihul Jami' hadisi na 7278. Yadda aljanu ke cutar da mutane. Aljani, wasu hanyoyi da aljani yake bi don cutar da mutane. Aljanu na cutar da mutane ne saboda ƙiyayyar da suke yi wa ɗan adam, suke wa ƙiyayyar da suke wa ‘'ya'yan Adam, Annabi Adam. Saboda haka aljanu ke ƙoƙarin cutar da mutane ta kowace irin siga. Wannan shi ya janyo za ka ga sabida haka ne ko da jariri aka haifa sai ka ji ya canyare da kuka ba gaira ba dalili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ya ce babu wani ɗan ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ɗa da za a haifa face sai shaiɗanin aljani ya zo ya tsokale shi, sai ya yi kuka saboda tsokalin shaiɗanin aljanin. Ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce banda ɗan Maryam da uwarsa, bi ma'ana banda Annabi Isa da kuma mahaifiyarsa Nana Maryam, su kaɗai ne shaiɗanin aljani bai tsokale su sun yi kuka ba. Wannan hadisi ne yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 5785. Sabida haka shaiɗan yana zuwa, kun ga har jinjiri bai bari ba. Sannan shaiɗanin aljani na cutar da mutum ta hanyar jefa masa tunanin aikata mummunar aiki ko saɓo ko sha'awar abubuwa na haramun. Wannan ma wata hanya ce da aljani ke bi don cutar da ɗan adam. Hanya ta uku da aljani ke bi don cutar da ɗan adam, bi ma'ana mutum kenan, yana amfani da wata hanya don cutar da ɗan adam, hanyar jawo musu ciwon kai. Idan Allah ya ƙaddara hakan, ya sa wa ɗan adam ciwon kai. Wani lokaci sai ka ji ƙunci a cikin ƙirji, ko ka ji kamar an shaƙe ka a wuya, ko ka ga mutum yana saurin fushi, ko mace na saurin fushi, ko firgita cikin bacci, Duka waɗannan sharrin aljani ne, aljani ne yake cutar da ɗan adam ta waɗannan hanyoyi. Waɗannan wasu hanyoyi ne da aljani ke bi don cutar da ɗan adam. Saboda haka duk sanda ka samu wannan, abin da za ka yi shine sai ka ainihin ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Za ka ji ka daina jin waɗannan abubuwa da ikon Allah, bi ma'ana ƙunci, ɓacin rai, fushi da sauransu. Idan kana jin su, da zaran ka yi a'uziyya za ka samu sauƙi akan wannan. Hanya ta gaba ta huɗu da aljani ke bi don cutar da ɗan adam. Aljani yana cutar da mutane ta hanyar shafar su, shiga jikinsu kenan. Wani lokaci ya sumar da su, ya yi magana da harshensu, wani lokaci kuma ya haukatar da su, wani lokaci ya haifar musu da cutar zuciya inda Allah ya ƙaddara hakan. Amma idan ba Allah ne ya ƙaddara ba, aljani bai iya cutar da wani ɗan adam sai fa da ƙaddara wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka waɗannan su ne wasu hanyoyi da aljanni ke bi ko aljannu ke bi don cutar da ɗan adam. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mana zuriyarmu. Magana ta gaba da za mu shi ne shafan aljani, yadda aljani ke shafar ɗan adam. Shin aljani yana iya shiga jikin mutum? Lallai tabbas aljani yana iya shiga jikin mutum. Kamar yadda Bin Baz yake cewa, haƙiƙa littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai sun yi nuni game da yiwuwar shigar aljani jikin ɗan adam da sumar da shi ya fita cikin hayyacinsa ko hankalinsa. Ya ci gaba da cewa, ya kai mai sauraro, zan kawo maka maganganun malamai game da wannan maganar. Maganganun malaman tafsiri game da ayar shafar aljanu shine wannan aya. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yace waɗannan da suke cin riba ba za su tashi ba a ranar tashin kiyama sai dai kamar yadda waɗanda shaiɗanin aljani yake ɗimautar da su daga shafar da yake musu. Sabida haka wannan aya ce da take cikin Suratul Baqara, aya ta 275. Wannan ya nuna cewa, wannan aya ƙarara ta nuna cewa aljani na ainihin shafar mutum. Haka Imamul Tabari shi ma ya faɗa, yake cewa ayar na nuni shaiɗanin aljani na hana shi aiki da gaɓoɓinsa a duniya, shi ne wanda aljani zai shaƙe shi ya kayar da shi. Kun ga aljani ya hana wannan bawa aiki ta yadda bai iya aikata komai ba. Sabida haka waɗannan wasu dalilai ne da suke nuna cewa aljani na shiga jikin ɗan adam. Haka Imamul Baghawi ya fassara almas, ice shi ne mai hauka, in ji Imamul Baghawi. Haka nan Imamu Ibn Kathir yake cewa ya fassara ayar da cewa ba za su tashi ba daga cikin kabarinsu a ranar ƙiyama face kamar yadda mai shafar aljani ke tashi lokacin da yake a halin shafar aljani da ɗimautar aljani da ya shiga jikinsa. Sabida haka kun ga maganganun malamai magabata akan wannan cewa lallai aljani na iya shiga jikin ɗan adam har ma ya sumar da shi. Haka Imamul Qurtubi shi ma yake cewa a cikin wannan ayar akwai dalilin ɓacewar musantawar duk wanda yake musanta cewa kuma yake riya cewa aikin ɗabi'a ne kuma cewa aljani baya shiga jikin mutum. Lallai wannan wanda ya musanta wannan lallai ya yi abin da ake kira kuskure kuma baya shafarsa. Wannan ɓatacciyar magana ce. Duk wanda ya riya cewa aljani baya shafar mutum kuma baya shiga jikin mutum, aiki ne na ɗabi'a, to lallai wannan ɓatacciyar magana ce mutum ya hau kanta. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma yake cewa Samuwar aljanu abu ne tabbatacce a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ma shigan aljani jikin mutum da haka nan haka shiga aljani jikin mutum, shugabannin Ahlus sunna gaba ɗaya wal jama'a sun yi ittifaki akan haka. Lallai aljani na iya shiga jikin ɗan adam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan halitta ta Ubangiji subhanahu wata'ala, bi ma'ana aljanu masu cutarwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mu daga sharrinsu. Sa'an nan magana na gaba da za mu yi shine abubuwa da suke sa aljanu su shiga jikin mutum. Abubuwan da ke sa aljanu su shiga jikin mutum na farko shine ainihi na daga cikin dalilan da suke sa aljani ya shiga jikin mutum shine akwai ƙiyayya da wautan aljani da kuma wasa. Aljani yana shiga jikin mutum ne saboda tsananin ƙiyayyar da yake wa ɗan adam kamar yadda muka faɗa a baya. Hakanan aljani na ainihin shiga jikin mutum don ɗaukar fansa akan cutarwar da mutum ya yi masa ta hanyar yi masa fitsari aka, ko ya zuba masa ruwan zafi ba tare da sani ba, ko ya faɗo wa aljani aka, ko ya dame shi da ihu a cikin bayan gida. Saboda haka duka waɗannan alamomi wasu abubuwa ne da suke sa aljanu su shiga jikin mutum. Saboda haka duk sanda mutum zai aikata ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka, abin da ake so ya ce mai bismillahi, ya ambaci sunan Allah. Hakanan aljani namijin dare shi kuma yana shiga jikin mace ne don sha'awarta da yake yi. Yakan zo mata cikin bacci ya yi zina da ita, ko ya zo mata ido da ido ya yi zina da ita. Haka ma aljana tana shiga jikin mutum saboda sha'awarsa da take yi. Mace na samun namijin dare saboda rashin kiyaye addu'o'i na neman tsari na safe da yamma, da saka kaya matsatse wanda ya matse jikinta ko ya nuna jikinta, ko barin wani ɓangare na jikinta a waje kamar abin da ya shafi ɓarin kai ko ƙafa ko cinya a waje, da rashin saka hijab isasshe. Haka da rashin addu'o'i na shiga bayan gida, addu'o'i na yin bacci. Sabida haka waɗannan duka wasu dalilai ne wanda suke sa aljani ya shiga jikin mutum. Hakanan cikin dalilai da ke sa aljani ya shiga jikin mutum shine yin saɓo, musamman ma manyan laifuffuka kamar kafirci, shirka, asiri, zuwa wajen boka, zina da cin riba, da rashin karanta tauhidi da aiki da shi, shi ma na sa aljani ya shiga jikin ɗan adam. Wasu lokuta waɗanda aljanu ke amfani da su wajen su yi wuf su shiga jikin mutum. Lokaci na farko shine lokacin da mutum ke cikin tsananin tsoro. Duk sanda mutum ya samu kanshi a cikin tsananin tsoro kuma bai ambaci sunan Allah ba, to lallai aljani zai iya amfani da wannan dama ya shiga jikinsa don ya cutar da shi. Hanya na biyu shine sanda mutum yake cikin tsananin fushi. Idan mutum na cikin tsananin fushi, aljani yana samun sauƙaƙƙiyar hanya don shiga jikinsa. Sabida haka sanda mutum ya samu kanshi cikin halin fushi, abin da ake so shine ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hanya ta uku shine tsananin rafkana. Mutum ya rafkana ya duƙufa wajen ainihin rashin kulawa da addini, rashin kulawa da addini ko rashin kulawa da ibada da sauran ayyuka na musulunci, a ce duka mutum ya bar su, baya karanta Ƙur'ani, bi ma'ana baya zama yayi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, karatun hadisan manzon Allah, duk ya rafkana ya bar duk wasu ayyuka na musulunci, to wannan na aljani na samun sauƙin shiga a jikinsa. Hanya na huɗu shine dukkufa akan abubuwan sha'awa, shi ma yana jawo shigar aljani jikin mutum. Yawaice-yawaicen neman mata ba da niyyar aure ba, kallon fina-finan Hausa, Indiya ko American film, Nigerian film da sauransu. Rafkana wajen yin zina, cin riba, ainihin shan giya, caca da sauransu, duka su ma wasu hanyoyi ne wanda dandanan aljani ke samun damar shiga jikin mutum. Hanya ta biyar shine tsananin farin ciki. Mutum da ya samu kanshi a cikin tsananin farin ciki ba tare kuma da Ya ainihin ambaci sunan Allah Subhanahu wa ta'ala ba, shi ma aljani yana iya samun kanshi, yana iya samun dama ya shiga jikinsa. Abin da ake so sanda ka samu kanka a cikin tsananin farin ciki, sai ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kana yin wannan, insha Allahu, dan kana cikin tsananin farin ciki, aljani ba zai samu dama ya ainihin shiga jikinka ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tseratar da mu, ya kare mu daga wannan sharrin wannan halitta tashi, bi ma'ana halitta ta aljanu wanda ke iya cutar da ɗan adam cikin sani ko kuma cikin rashin sani. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu da karewarsa, ya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da su, ya shiryar da mu zuwa hanyar shi madaidaiciya. Da wannan nake cewa kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabon shiri ya iso zuwa gare ku kai tsaye. Mun gode da kallonmu da sauraronmu. Naku mai magana Nazir Muhammad Faska. Wassalamu alaikum.